Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na huɗu. Umma tana sakin Jiddar, ta juya da fara ta irin mutanen kirki masu dattako, ta nufi Abba, ta karɓi ledojin hannunsa tana faɗin: "Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa Jangwarzo. Uba na garga 'ya'yansa, miji na garga matarsa. Allah ya ba da tsawon rai da kwana mai amfani. An dawo daga hidima da ƙoƙarin nema wa iyali abinci da za su ci, Allah ya jagora ya sauƙaƙa maka hanyar nema." Ta ringa jero addu'a, tana gaba yana biye da ita yana amsawa da amin ya rabbul alamin. Ɗakin sa ya shiga, sai da ya zauna a bakin gado. Ta ƙara masa sanda zuwa, sannan ta fito da ledoji ta danƙa wa Jidda akan cewa kuma ya ajiye shi a mazauninsa. Fruit ɗin kuma ta yanka. Ruwa ta kai wa abubuwan ɗakinsa na ɗaki, sai da ya shiga wanka ta fito. Suna haɗa ido da Jidda, wacce take zaune da kayan fruit a gaba, tana saka su a wata roba mai ruwa tana wankewa. Wata gagarumar harara ta jefa wa Jidda, kamar idanunta za su faɗo. Da sauri Jidda ta kawar da idanunta, tana mai da hankali ga abin da take yi. Umma wani tsaki ta doka har guda biyu tare da juyawa ta shiga kicin ɗin. Kayan abincin Abba ta ɗauko ta ajiye a waje guda. Abba sai da ya alwala ya fito daga ban ɗaki, jallabiya ya saka ya fesa turare, ya ɗauko carbansa ya fito. Lokacin ana ta kiran magariba. Jidda lokacin ta gama zuwa Abba kayan fruit ɗinsa a plate, ta rufe, ta ajiye a kusa da abincinsa da Umma ta ajiye. Sai kuma na Umma a wani plate ɗin, sai nasu ita da Aliya a plate ɗaya. Ta san wannan ƙa'ida ce, in dai Abba yana nan tare suke cin abu. Umma da ta gama alwala ta buɗe baki ta ce, "Jidda, maza ki ajiye wannan kayan ki alwala ki sallah. Yar uwar taki ma ki musu magana su fito, an kira sallah." Da to ta amsa ta shiga ɗaki za ta ɗauko abin sallah. Abba ya ce, "Jidda sarkin aiki," ya faɗa cike da kulawa yana yar dariya. Murmushi ta ce, "Ina jin daɗin ga ina aiki." Murmushi ya ce, "To ai sai a je a gaishe da Ubangiji. Kin dai ji abin da umman ku ta ce." Da ta amsa masa tana jin wani irin farin ciki, dan Abba shi kaɗai ne mai ƙaunarta. Tana jin daɗin yadda yake ƙaunarta. Yana fita sai ga Aliya da Amadullahi sun fito. Kallo ɗaya suka yi waje da take shimfiɗa tabarmi a tsakar gida. Tunda ita tana fashin sallah. Waje suka fita, Aliya za ta taka wa Amadullahi. A ƙofar gidan suka yi sallama don ta san Abba ya dawo. Dama magana ce akan saurayin da ta gani kyakkyawa. Tana cewa burinta ya zo gare ta ya bayyana kalmar so a gare ta. Ita kam dole ta yi watsi da Kasim saurayinta da yake mata wahala. Duk da ba shi da wani ƙarfi sai dan ƙaunar da yake mata. Kuma yana son ya faranta mata. Aliya sallah ta yi, haka ma Umma suka zauna. Jidda tana ɗaki gurin ka a mata wani abu. Abba sai da aka yi sallar isha'i ya shigo gidan, yana shigowa da sallama, bayan an amsa yana fita barma ya zauna. Aliya ta masa sanda zuwa. Umma ta shiga kwalawa Jidda kira, tana faɗin me take a ɗakin. Jidda tana fitowa ta je ta durƙusa ta gaishe da Abba, tare da yi masa sannu da dawowa. Ya amsa cikin fara'a yana masa addu'a. Abincin da Aliya ta zubo musu a plate ɗaya suka shiga ci. Aliya tana wani jan Jidda da hira, tana ta ‘yar dariya. Haka ma Jidda ta ɗan saki jiki duk da ta san kawai na ganin Abba ne. Sai da suka gama suka shiga shan fruit ɗin. Bayan kowa ya gama, aka shiga gida tamkar dai babu ya tsama tsakanin Jidda da Umma da Aliya. Abba yana ta masa murnar kammala jarabawa da gama makaranta. Buɗe bakin Umma sai ta ce, "An kammala karatu kam sai shafa lalle." Ta faɗa tana ‘yar dariya tare da fuka idanun Abba, ta yi wa Jidda wani kallo. Irin na samu ga da wanda za a ɗaura miki aure. Abba gyaran murya ya ce, "Tabbas dama wannan ne burina. Duk wacce take son ɗora karatu sai dai ta ɗora a ɗakin mijinta." Jidda gaba ɗaya ta ji hankalinta ya tashi, saboda ta san Abba ba shi da burin da ya wuce ya aurar da su rana ɗaya da ita da Aliya. Gashi ita ko tsayayyen saurayi ba ta da shi, bare kuma a yi zancen aure. Aliya ma duk da haɗuwarta da Ibrahim yau hakan ya soya mata tunani daga auren Kasim, amma dai ta san ita ko da a ce me za a yi, ba za ta kasa samun miji na kerewa sa'a ba. Ko da a ce ana gobe ɗaurin aure ne, ta tabbata ba za ta yi kwanta ba. Haka dai aka tattauna kafin daga bisani kowa ya je ya kwanta. Bayan kwana biyu. Misalin ƙarfe 2:20 na dare ne, alarm ɗin da Jidda ta saita a wayar ta ya shiga ruri. Cikin bacci ta ji ƙarar, da sauri ta tashi ta danne wajen sifikar wayar da ƙarfi kafin ta saka hannu ta dakatar da alarm ɗin. Duk da wannan namijin ƙoƙarin da ta yi, amma hakan bai hana Aliya tashi daga bacci ba. Cike da ɓacin rai ta buɗe idanu lokacin har Jidda ta kunna fitilar wayarta. Zaune ta tashi tana matsatsukan idanu. Gaban Jidda ne ya faɗi amma bata ce komai ba. Wata doguwar hamma Aliya ta saki ko bakinta ba ta rufe ba. Ba ta tsoron shaidanu su shige bakin su samo wa kansu mazauni a bakinta. Cike da bala'i murya ƙasa-ƙasa wurin kar iska ta kai maganar ɗakin Abba. Dan ta san Abba kamar mai kunnen maciji, haka yake wajen jin magana. Bare shi ma da ba wani baccin dare yake ba. Dan ta tabbatar yanzu da za a je ɗakinsa ko rantsuwa ta ba za ta yi kafara ba. Akan sallaya za a same shi. Ko dai yana sallah ko kuma yana karatun Alƙur'ani. Tana mata wani kallo ta ce, "Jidda, wai menene hakan? So nawa zan ce ki daina saka wannan ƙaran alarm ɗin yana katse min bacci da mafarki masu daɗi? Ni wallahi ban taɓa shin wannan al'amarin ba.
A zo gidan mutane a hana su sakar da sakewa, ake damunsu da shiga haƙƙinsu. Ta faɗa cike da wulaƙanci, tana wani kau da kai gefe. Ruwa ne ya taru a kurmin idanun Jidda, ta tsaya tana ƙarewa ƙiyar Aliya kallo. Da yake ta juyar da kai gefe irin na wulaƙanci. Murya a dasashe ta shiga faɗin, "Aliya, ni kike wa gorin gida?" Kamar da Aliya take jiran tambayar ta ce, "To in fitsari banza ne kaza ma ta yi mana." Furta furcin wannan ya daidai da gangarowar makalallin hawayen da suke cikin idanun Jidda. Cike da jin babu daɗi a ranta ta ce, "Aliya, wai kan ko kin manta Jiddanki? Ni ce fa Jidda, wannan ƙawar taki tun ta yarinta. Ni ce fa wacce yake so da tsananin ƙauna. Ni ce wacce muke wasa bacci kawai yake raba mu. Ni ce fa za mu wuni tare, amma idan za mu rabu da kuka ake raba mu saboda shakuwa da ƙauna. Amma Aliya, yanzu saboda iyayena sun kwanta dama, ƙasa ta rufe idanunsu shine kike min wasu abubuwa wanda ban taɓa zato ko tunani ba. Shin ko kin daina sona ne? Muna rayuwa tamkar 'yan biyu, babu mai shiga tsakaninmu. Muna son junanmu. Amma lamura da sun taɓarɓare sun jagule. Shin ina matsalar take?" Duk wannan jawabi da kalami da Jidda ta yi ta bayan kunnen Aliya ya wuce, don ko zo ba ta yi ba. Bari Jidda ta saka ran cewa kalamanta za su yi tasiri a zuciyar Aliya. Dan ta lura Aliya ta sauya gaba ɗaya, zuciyarta ma tamkar wanda take gashe daga tausayi da jin ƙai. Ya tsana fuska ta ce, "Yankan uwa ai ya ishi dan ta yi ishara. Ki yanzu kina zaman jiran sai na furta miki kowace kalma da bakina? Hankali da tunaninki ba su isa su baki amsoshin tambayar ki ba?" Hawayen idanunta sun fara gudu tamkar an kunna famfo. Tana jin yadda ruwan hawaye yake gangarowa har ta saman hancinta. A gefe ɗaya na gangarawa har wuyanta. Cike da alhini da damuwa haɗe da sanyin murya ta ce, "Au, haka ne?" Aliya ta ce, "Tabbas. Ya kamata ki fahimci ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka." Tana faɗa haka ta juya baya ta kwanta abinta. Jikin Jidda sanyi kalau, ta juya za ta fita. Dama alwala za ta yi domin gabatar da sallar nafila. Har ta je bakin ƙofa za ta fita, ta tsinkaya murya Aliya tana faɗin, "Ba za ki gane ba Jidda, tabbas babu ƙarya, na ƙaunace ki kuma tamkar ƴar uwa na ɗauke ki. Sai dai ba zan ɓoye miki ba. Tun daga lokacin da muke zuwa makaranta tare, sai kowa yake son ki ni ko oho. Idan kika yi fashin rashin zuwa makaranta ko na kwana ɗaya baki da lafiya, daga malamai har ɗalibai tambaye ki suke. Idan na yi fashi ko shekara zan yi babu mai nema na daga Islamiyya har boko. Tsananin ƙoƙarin ki da farin jini yasa Abba ma kika ciri tuta a wajensa. Tun daga wannan lokacin matsayinki a zuciyata ya ragu. Sannan uwa uba da muka isa manzalin 'yan matanci. Samari suka yi miki ca duk da kyau da diri da nake da shi na tsarin halittar 'ya mace, wacce za ta ja hankalin duk wani cikakken namiji mai lafiya a jika, amma sai ya zama da kowa ke yake kallo. Duk inda muka taka sai dai samari su biyo mu gida. Idan kuwa suka zo kowa ya aiko yaro, sai dai a ce a yi wa Jidda magana. Tun daga wannan lokacin na fara kallon kyau na a matsayin muni. Tun daga shi dai ana faɗin farar mace alkyabban mata, amma ni na fari da kyan ya zama tamkar shuɗaɗɗen lokaci." Tunda ta fara magana bakin Jidda yake a buɗe, ta rasa abin da za ta ce. Kanta gaba ɗaya ya kulle, tana tunanin, shin dama wannan ne Ummul aba'isa rabuwar kawunansu da Aliya? To ita ta ce samarin su zo neman ta? Ita da bata ma kula su? Hatta maganar malamai da ɗalibai, ba ni na ce su ƙaunace ni ba. Ashe shi yasa ko da muka fara karatun NCE ba ta son kowa ya raɓe ni, kenan hasada Aliya take min? Ta shiga jera wa kanta tambaya a zuciyarta. Ba ta da amsar da za ta ba wa Aliya domin tana ma tunanin lokacin sallar ta yana wucewa a banza. Ita kuma a rayuwa tana son ribatar lokacinta kafin mutuwarta ta riske ta. Ko da ta fita ta yi alwala ta dawo, Aliya ta juya tana bacci bata sake cewa komai ba. Sallah ta yi raka'a huɗu ta zauna ta ringa jero wa iyayenta addu'a. Domin ta san tsakanin ɗa da iyayen da suka riga mu gidan gaskiya babu abin da suke buƙata sai addu'a. Bayan ta gama musu, ta yi wa kanta da Abba, ta yi wa Umma da Aliya tare da yi wa dukkan sauran musulmi. Sai da ta yi sallah asuba, ta yi karatun Alƙur'ani. Sannan da gari ya yi haske ta koma ta kwanta, bacci ya on gaba da ita. Bayan faruwa haka da kwana 2, Aliya ta shiga waswasi akan tunanin Ibrahim da yake yawan addabar zuciyarta. Sai dai ta yi sawun zuwa kamfanin da ta ga sun je an buɗe sun shige da motarsu. Amma ko barinta ta shiga mai gadi ba ya yi. Sai dai ta saka a ranta idan kere na yawo zabo yana yawo wata ran za a haɗu. Ta ci gaba da riƙe Kasim ɗinta tana lallaɓawa tare da jiran gawan shanu na zuwan Ibrahim. Domin idan ta sami Ibrahim dole Kasim ya kama gabansa a cewarta. Shi kuma Kasim saboda ƙaunar da yake mata, koyaushe sai hidima da kashe mata ɗan kuɗin da yake samu yake. Rayuwa tana ta tafiya yau fari gobe baƙi. Dama haka rayuwa take a wajen kowa ta kowane ɓangare. Bujurowa da fitar da abokin rayuwa da Abba yi wa Aliya da Jidda shine abin da ya saka Jidda a wani hali, domin ta san bata da kowa. Ita yanzu ko wuni za ta yi tana yawo ta dawo gida babu mai tsayar da ita bare a biyo ta gida. Gashi dai ta san Abba bai san cewa ba ta da manemi ba, tunda shi yana wuni a kasuwa, sannan ya san dai da Jidda akwai manema. Bai san cewa yanzu kiɗa da rawa sun sauya gaba ɗaya ba. Ta shiga damuwa musamman yanzu da Umma ta sako ta a gaba da rashin manemi kuma mashinshini.
Tana faɗa mata cewa sai dai a bada ita sadaka, tunda bakin jininta ya saka bata da manemi. Duk da ita Jidda ta san Allah ne yake bayarwa, kuma aure lokaci ne. Kamar haɓo yake, idan ya zo sai an yi. Gurance-gurancen da Umma take mata ya sa ko zaman gidan ya fita a ranta. Bari yanzu da sun kammala karatu sai Islamiyya Jiddan take zuwa. Aliya dama ta yi bankwana da zuwa Islamiyya saboda ta ga Abba ba zaman gida yake yi ba. Ita kuma Umma ba ta takura mata. Wai ai ta iya karatun sallah. Bata san cewa uwa ita ce makarantar farko na ɗanta ba. Ilimi ya zama dole ga kowa kuma wajibi ga mace. Domin ita ce makarantar farko ta 'ya'yanta da al'umma baki ɗaya. Kamar kullum, yau ma sai da ta gama aikin gida tsaf, ta yi wanka, ta saka kaya tare da ɗora hijabin makarantarta. Fitowar ta tana riƙe da jakar Islamiyya, Umma da Aliya suna zaune suna tattaunawa. Sallama ta musu, babu wanda ya kula ta. Juyawa ta fita daga gida. A zuciyarta tana tuno lokacin da tata mahaifiyarta na raye, yadda take ta mata addu'a da fatan alkhairi idan za ta tafi makaranta. Amma yanzu saboda ba ta raye, in har ba Abu bane, to babu wani mahaluki da yake mata addu'a. Ita damuwar ta ma guda ɗaya ce da ba a san inda wani daga cikin danginta yake ba. Tun daga kan dangin uwa kama zuwa dangin uba. Tana ta zancen zuci ta nufi makarantar, ta shiga aji lokacin har an fara ɗorin karatun hadisi. Kusa da ƙawarta Salama ta zauna, ta fito da nata littafin suka ci gaba da sauraron malam. A can gida kuwa, Jidda tana fita Umma ta taɓe baki ta ce, "Wahalalliya ce wannan yarinyar. In ban da rashin aikin yi, Islamiyya dai tun ana yara ake abu ɗaya. Yanzu an zama 'yan mata ana shirin shiga ɗakin miji amma ba za a haƙura ba." Aliya ta yi wata dariyar renin wayo ta ce, "Umma, sai faɗi kike yi wai za a shiga ɗakin miji. To in dai ba ita kaɗai za a saka a ɗakin ba, waye zai kwashi wannan?" Umma ta ce, "Kuma fa haka ne. Ai wallahi malamin nan da yi wa yarinyar nan maganin baƙin jini, samari suka daina wannan rawar ƙafa zuwa ƙofar gidan nan. Ai dole in koma in masa kyauta. Yanzu shiru kike ji, in ta fita ko kare baya biyo ta." Aliya ta ce, "Wallahi ko Umma, ai kin yi farar dabara. Da yanzu ni za ta tashi ta bari a gidan, ake cewa yake ta yi kwantai." Umma ta ce, "Ai sai dai in bana raye, amma matuƙar ina numfashi Aliya, Jidda ba ta isa ta tafi ɗakin miji ta barki a gida ba." So sai suke ta hira abin su. Ibrahim tun daga ranar da ya tozali da Jidda bai samu sukuni ba, sosai san take a zazzalar zuciyarsa. Kuma ya bakin ƙoƙarinsa wajen zuwa ƙofar gidansa har sau biyu, amma bai ga wulgawanta ba. Shi kuma yana jin nauyin ya aika kiranta, kuma idan zai aika wa zai ce? Shi bai san sunanta ba. Daga Daddy har Mommy babu wanda ya san wani da yake toyawa, sai dai sun dan fara lura da yanayinsa dan ya sauya. Sai dai da suka tambaye shi dalilin, amsa ɗaya ce, ita ce kawai baya jin daɗin jikinsa. Ga daktansa na gida Abba ya kira akan ya duba lafiyarsa, amma babu abin da yake damun lafiyarsa. Kamar kullum yau ma yana zaune a tangamimin falonsa da yake fat ɗinsa. Zaune yake akan kujera, sai ƙaramin tebur a gabansa. Laptop ɗinsa ce da ƙaramin kofi mai ɗauke da kofi. Aiki yake a laptop ɗin, amma hankalinsa yana ga tunanin Jidda. Dan matsar da laptop ɗin gefe yayi, ya ɗauki kofi ɗin ya sha kaɗan, ya mayar da kofin kan ƙaramin kofin glass ɗin ya ajiye. Ganin ya rasa sukuni ya rufe laptop ɗin, ya kashe fitilun duka na falon, ya nufi bedroom. Toilet ya shiga ya alwala, ya fito ya hau gadonsa, wanda ya sha shimfiɗar lallausan zanin gadon Maman Afra mai kyau. Gashi da ƙwari, sannan zanin gadon mai ɗauke da bargo ne. Wanda aka shimfiɗa ɗin ma mai fiber a ciki ne, ya yi matuƙar kyau ɗinkin. Hawaye ya kwanta yana ɗauko wayarsa da take aje daga gefen gadon, ya danna ya duba time. Ajiyewa ya tare da yin addu'a, ya shafe jikinsa tare da limshe kyawawan idanunsa. Cike da tunanin da na nauyin bacci ya ɗauke shi. Washe gari tun da ya tashi da tunaninta ya tashi, sai ya ɗaukar wa kansa alƙawarin duk inda take, har inda tana garin Kano sai ya nemo ta, ya ba wa idanunsa abinci. Ko zai samu salama a zuciya da ruhinsa. Da yamma ya shiga yi wanka ya fito, ya shirya cikin tsadaddan yadin kubta wanda aka yi wa adon zare na ɗinkin hannu. Sakar ɗinkin ya yi matuƙar amsar ashkalan yadin. Bayan ya kammala shiryawa, ya ɗauko hula mai ash mai ɗauke da ratsin fari da ɗan bulu wanda bai ciza ba, da aka ɗanyi wani layi-layi da shi a jikin hula. Kallonsa yake a madubi yana yaba wa kansa kyau ɗin da ya yi. Turarukansa da suka gaji da haɗuwa ya feshe jikinsa da su. A take ɗakin ya gauraye da daddaɗan sassanyen ƙamshi mai ratsa zuciya. Mummy ya sanarwa cewa zai je wajen abokinsa Abid. Yana fitowa ya ɗauki wata sabuwar ash ɗin mota ya shiga. Sai sheƙi take yi. Sai dai glass ɗin motar baƙi ne, ba a ganin wanda yake ciki. Mai gadi ya buɗe masa ƙofa yana ɗaga masa hannu da masa fatan alheri. Dan da gani an ga tafiya ta musamman saboda ko direba bai bi ta kansa ba. Wani kawai ya yi wa mai gadi shine amsar maganar da yake masa. A zuciyarsa kuma yana amsa addu'ar da mai gadin ya masa. Kan titi ya nusa motar yana tafiya a hankali, karatun Alƙur'ani yana tashi a motar. Tun da ya zo inda zai gangara gidan da yake tsammanin gidansa Jidda ne, inda ya hango ta shiga nan, gabansa yake tsanani da mummunar faɗuwa. Bai san dalili ba, amma ya alakanta hakan da su.
Misalin ƙarfe 5 ya zo wajen, amma kuma har 5:30 babu wanda ya fito ko ya shiga gidan da yake tsammanin gidan Jidda ne. Dama ba ƙofar gidan ya fakin ba, daga can gefe ne. Har 5:40 babu kowa sai mutanen da suke ta hada-hada da kuma yara suna ficewa. Sai dai shi bai sanya zai iya ce a mata magana ba. Ina nan sai ya hangi wata budurwa ta taho tana zuwa ta nufi gidan. Zuciyarsa tana raya masa ya fita ya tambaye ta, amma kuma shi ko kaɗan ma yarinya bata masa ba. Yanayin shigarta da matafiyar da take, hakan ya saka ya koma ya jingina. Don hatta karatun ya kashe, kawai zaman jiran tsammani yake. Bayan ta shiga gidan, jim kaɗan sai ga sun fito su biyu. Ransa ne ya ɓaci a lokacin da ya ga Aliya wacce suka fito da Amatullahi, wacce ta shiga gidan yanzu. Ko kaɗan baya son mu'amala Aliya da Jidda, don a ganinsa ba su dace da yin ƙawance ba. Jiya kamar ya fito ya ce da yau kasa ƙara zuwa gidansa Jidda. Har suka ɓace wa ganin ransa a ɓaci, daga can ya hango wasu ‘yan mata guda biyu sanye da dogayen hijabai suna tahowa. Idanunsa ƙur akan Jidda. Dan tun daga ganin da ya mata na farko, bai taɓa manta kamanninta da kuma yanayin tafiyar ta mai nutsuwa ba. Ko kiftawa baya yi, gani yake idan ya kifta zai rasa ganin ta har abada. Zuciyarsa tana masa zallo, so yake amfani da wannan damar ya fito daga motar ya tunkare ta, ya faɗa mata sirrin zuciyarsa. Amma faɗuwar da gabansa yake yi baya ji ma idan ya fito bakinsa zai iya bashi haɗin kai na gabatar mata da kansa. Jidda wacce suke tafiya da Salama ƙawarta, haka suka taho har suka zo daidai motar da Ibrahim yake ciki. Dama hira suke abin su, amma maganar da suke basu gama ba kuma za su rabu, domin gida Salaman ma za ta wuce. Ganin motar da take gefe a ajiye, kasancewa gilashin baki ne, ba sa ganin wanda yake ciki. Ƙarasawa suka yi suka jingina a jikin motar. Ibrahim da yake ciki gaba ɗaya an dagula masa lissafi. Da farko ma da ya gan sun nufo motar, ya ɗauka suna ganin sa, domin ya manta cewa gilashin na waje baya ganin wanda yake cikin motar. Kamar ya fito ya gudu, haka ya je. Sai da ya ga sun tsaya a jikin mota hankalinsa ya kwanta. Ya rasa dalili, amma dai yana tunanin saboda bai taɓa tunkara wata ƴa mace da sunan so ba ne. Kasancewar Jidda ba baya ta juya motar ba, gefen kafaɗarta ne ta jingina, ita kuma ƙawar ta juya baya. Yanayin tsayuwar da Jidda ta yi ya ba Ibrahim damar kallon ta sosai. Salama ce ta ce, "Ke ma Jidda na faɗa miki, ki daina damuwa. Kike addu'a kawai Allah zai baki mafita." Jidda, Ibrahim ya furta a zuciyarsa. Dama sunanta Jidda? Ina Hauwa'u ce? Ya tambayi zuciyarsa. Ina ƙara jefawa zuciyarsa tambayar. To me yake damunta ake bata haƙuri? Ya jefa wa kansa tambayar da bashi da mai bashi amsa. Hannu ya kai jikin gilas ɗin saitin ɗin da take tsaye ya dafa wajen. Jidda idanunta cike da ƙwalla ta buɗe baki ta ce. Furcin da Jidda ta yi suka riki kunnuwan Ibrahim. Lokaci guda ya ga duhu ya maye hasken da yake gani. Gabansa yana faɗuwa jin tashin hankalin da ya kai masa ziyara lokaci guda. Da sauri ya koma ya zauna jingine da kujera. Saɓanin da ya ɗan taso yana taɓa jikin gilashin. Kansa ne ya sara da mugun ƙarfi, yana jin ba zai jure wannan furcin na Jidda ba. Sadiya. Ran da ne mata ƙuna tana jin wani zafi da raɗaɗi a zuciyarta. Ta fara tunanin shi me Nasir yake nufi da ita ne? Ta ya za a yi mace ki dawo gidanki ki haɗu da mijinki, amma ko kallo baki ishe shi ba? Bari ki sa ran zai miki magana ko waɗanda kika haifa masa. Kallon katon kwaɗon da ya datse ƙofar ta yi a karo na biyu, tana jimami a zuciyarta ta ce, "Ya san ya sauya wa gidan mukulli amma bai bani ba? To menene nufinsa?" Ta faɗa a zuciyarta tana saka hannu ta riƙe kwaɗon, tana tunanin yadda za a yi ta buɗe ta shiga gidan. Tunda babu gidan wanda take shiga a unguwar, bari yanzu gidan wa za ta je a tsakar ranar nan? To idan ka je maka ce me? Dan sakin kwaɗon ta yi bugu jikin ƙofar yana sakin wani ɗan ƙara. Kanta ta jingina a jikin bangon ƙofar daga gefe, tana jin ita dai bata dace da miji ba. A gefe ɗaya zuciyarta tana faɗa mata hatta mahaifi ma bata yi dace da shi ba. Ta jima aka tana jin irin yadda gumi yake sartu a jikinta saboda zafin ranar da ake, gaba ɗaya rana a buɗe take. Motsin da Khalifa ya ne ya dawo da ita daga duniyar saƙa da warwarar da take yi a zuciyarta. Daguwa dai tana ƙarewa layin nasa kallo, babu kowa sai mutane da suke ficewa jefi-jefi. Idanu ta mayar hanyar, babu kowa sai mutane da suke ficewa jefi-jefi. Idanu ta mayar hanyar da ta biyo, ko za ta hango mashin ɗin da Nasir suka wuce, amma ko alamarsa. Tare da ya tsaye ko za ta ga ya dawo, amma shiru tamkar maye ya ci shirwa. Zafin rana ka goyo shi kansa Khalifa so yake yi ta sako da shi. Ganin abin ba na ƙara ba ne, don aƙalla ta yi kusan minti 30 a wajen a tsaye, amma babu alamar Nasir zai kawo mukullin. A hankali ta sako daga matattakalar gaban gidan, tana jin ƙafa, ga yunwa ga baƙin ciki da takaicin ɗa namiji da yake ƙunsa mata, ga rashin adalcin da iyayenta suke mata, na rashin jin damuwarta da kuma magance mata ita. Gidan da yake kallon gidanta nan ta hangi inuwa da ɗan dakali a wajen. Haka ta cire ƙafafu tamkar iska za ta ɗauke ta. Suna zuwa inuwar ta zauna, har lokacin bata sauke Khalifa daga bayanta ba. Bayan ta zauna sai ta kifa kanta a gwiwarta.
Tana jin babu daɗi, ganin duk wanda zai wuce sai ya kalle ta. Har ta fara zargin ko dai sun zata mahaukaciya ce. Maganar Khalifa ta matse mata tunani, jin ya ce, "Mama, a takko ni." Ya faɗa cikin maganarsa ta gwaranci da bata fiye fitowa raɗau ba. Hannu ta kai ta sako shi, sai a lokacin ta lura da hannunsa da ba a wanke masa ba lokacin da ya ci tuwo. Tana sako shi ya fara ɗaga hannu yana nuna hanyar da suka baro yana faɗin, "Abba!" Wani iri ta ji a zuciyarta, don wannan maganar da ya hakan yana nuni da cewa ya ga mahaifinsa lokacin da suka wuce. Baki ta buɗe cikin sanyi murya ta ce, "Abbanka yana zuwa. Ya je ya siyo maka alewa ne. Kana son shan alewa?" Kai kawai ya gyaɗa mata. Zuwa can tana zaune, Khalifa a cinyarta, jakarta karama a gefenta a ajiye. Ganin yara suna wucewa da uniform a jikinsu, ta tabbatar yanzu ƙarfe 3 ta yi. Wani yaro ɗan makotanta daga can gefe ya fito, sanye da uniform. Riga pink mai ɗigo-ɗigo, yayin da wandon yake purple. Tun da ya hange ta yake dariya har ya ƙaraso, ya ce, "Anti Sadiya." Ya faɗa yana cike da fara'a. Amsa masa ta yi, ya shiga gaishe ta, sai kuma ya ce, "Anti, ya yake zaune a waje?" Ya tambaya na kallanta. Da yake da ɗan wayansa don zai yi shekara 9 zuwa 10. Rasma me za ta ce masa ta yi, duk da ɗan diriri ce. Sai kuma can dabara ta faɗo mata sai ta ce, "Tare da abban Khalifa muke, domin kullum ne ya faɗi, shine ya koma ya dugo." Ta samu kanta da sharara masa ƙarya. Dariya yi bai ce komai ba. Dan shi ko kaɗan baya son wannan mutumin, ba shi da kyawun hali, ya ta korarsa idan suka je gidansa. Wasa yawa Khalifa ya fito da alewa a jakan makarantarsa ya bashi, yana ɗaga masa hannu yana masa bye bye. Shi ma Khalifan bye bye masa. Alewa ya miƙa mata, ta karɓa ta ɓare masa ya fara sha. Shiru babu amo babu labarin Nasir har aka fara kiran la'asar. Abin ya ɗaure mata kai, dan ta san koma ina zai je, ya ci a ce ya dawo. Tunda dai ta san ba kasuwa ya tafi ba. Tun da gashi nan da kasuwa zai je da wuri zai fita. Abin ya fara bata tsoro, tana zaune babu sallah azhar babu ta la'asar. Gashi tana tsoron shiga gidajen makota, cibi ya zama ƙari. Dan matsawar ta shiga ya zo ya ganta, tabbas akwai gagarumin matsala. Khalifa sauka ya daga cinyarta saboda ya gaji da zama waje ɗaya. Ya shiga kewaye wajen yana ɗan wasa. Ta buga uban tagumi, ta yi nisa cikin tunanin lamarin gidan aurenta. Tana tuna irin wulaƙanci da tozarcin da Nasir yake mata. Ƙarar wani birki da mai mashin ya ja shine dawo da ita hayyacinta. A kiɗime ta tashi ta je gaban mashin ɗin da ta hangi Khalifa kwance a wajen. Mai mashin ɗin wanda yake ɗauke da 'yan makarantar Islamiyya da ya ɗauko. Kanta ta yake shiga juyawa, ta kan Khalifa da gudu, kirjinta yana bugu tamkar zuciyarta za ta fasa kirjinta ta fito tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jidda. Idanunta cike da hawaye ta cigaba da magana, dan duk abin da take faɗa iya gaskiyar take faɗa. Komai da ƙasan zuciyarta yake, ta cigaba da faɗin. "Ni ba damuwa ta rashin mijin ba, damuwa ta yadda Umma za ta takura mu idan aka yi auren Aliya ba haɗa da nawa ba. Kuma kin ga Abu ba zaman gidan yake ba. Sai na gwammace kiɗa da karatu, amma bata kore ni ba. Dan ba guri ba haƙuri ba sai ta yi mu akan rashin aure." Shiru Salama ta yi tana nazari da tunanin maganganun ƙawar tata. A lokaci guda tausayin Jidda yana mamaye mata zuciya da ruhi. Ibrahim wanda ya cika da zufa tun furcin Jidda na farko, wanda shine ya saka shi a ɗimuwa. Kuma shi har ga Allah a yadda yake cin Jidda, ta gama bin jijiyoyi da jinin jikinsa. Ba zai iya rayuwa ba sai da ita, sai dai furcinta ya nuna masa da sauran rina a kaba. Domin kuwa da wuya wai gurguwa da auren nesa. Shiru yayi, kwakwalwarsa tana tuno masa haɗe da dawo masa da tunanin abin da ta furta, wanda shine ya saka shi a ɗimuwa. Da yake ganin dab yake da ya rasa Jidda, wanda hakan kuma babban ƙalubale ne a rayuwarsa. Salama, damu yawancin 'yan matan yanzu shine auren namiji mai kuɗi kuma kyakkyawa. Yawanci kowace burinta ne wannan. Ni kuma inda muka sha bamban da sauran kenan. Tunani na, buri na, haɗe da ƙuduri na ba sa kan namiji kyakkyawa. Kuma ba wai don hakan ya haɗa nasaba da munin da nake da shi ba. Uwa uba dukiya ba sa gabana. Dan ni a ra'ayina in aure talaka kuma mummuna inda zan samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ta yadda kyawunsa ba zai ruɗi ruɗaɗɗun 'yan mata ba, sannan dukiyarsa ma ba za ta tsone masa idanu ba. Kin ga burin Aliya ne wannan, ni kuma ba ni da ra'ayi akan hakan. Amma zan ci gaba da addu'a Allah ya bani miji na gari daidai ni. Wannan su ne furucin da ya hargitsa tunanin Ibrahim. Da sauri sai da madubin motarsa kan ƙaramin na ciki wanda yake makale da fuskarsa ya kalla a ciki. Ganin irin kyawun da Allah ya yi masa sai da ya ƙara jin gabansa ya faɗi. Tamkar dai a yau ne ya taɓa ganin kyawun fuskarsa. Zuwa yanzu duk baya fahimtar maganganun da suke tattaunawa. Hankalinsa ya yi bala'in tashi. Yana tunanin ya zai yi mallaki Jidda, tun da gashi baya ma cikin mazan da take burin aura. Na farko dai shi yana da kuɗi, sannan uwa uba Allah ya hore masa kyau. Shi kyakkyawa ne a jan ƙarshe. Zai iya tabbatarwa ya cika dukkanin abin da ta lissafa zai samu mata da kwanciyar hankali a gidan aure. Sai dai kash, bai sani ba ko za ta karɓe shi a matsayin kyakkyawa kuma mai kuɗi. Dan ya tabbata shi dai sai dai a saka shi a cikin masu kuɗi ajin farko, ba ma ajin ƙarshe ba. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 5. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.